أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 1, miladiya 2025. Muka haɗe a cikin ɗayan barnamiji ɗinmu na sati wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a nan masallacin Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda yake a Proje Ƙaura a garin Konni, Jamhuriyar Nijar. ‘Yan uwa masu mutunci, kamar yadda kuka sani, duk irin wannan dare bayan ƙare du'a'ul Kumail, muna gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda shi wannan Alƙur'ani shine mu'jiza dawwamamma ta Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma shine littafi wanda Allah subhanahu wata'ala yi ma shaida ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, ya ce saukakke ne daga mai renon talikai. Shi ne littafin da idan ka sa shi gaba zai jagorance ka zuwa aljanna, idan ka bar shi a baya zai kora ka zuwa wuta. Tsarin rayuwar da Allah ya yadda ma mutum da aljani, kuma littafin da ya yi daidai da zamanin da ya gabace mu, kuma yakan yi daidai da wannan zamani, kuma yakan yi daidai da duk zamanin da zai zo. ‘Yan uwana masu mutunci, shine maganan Allah wadda ɓanna ba ta zuwa gabanta kuma ba ta zuwa a bayanta, saukakke daga mai renon talikai. Idan ba ku manta ba, muna a cikin Suratul Isra, kuma a satin da ya gabata mun tsaya a wajajen aya na 78 ne, bayan da muka karanta ayan da Allah yake bayyana lokutan sallah guda uku, da Allah yake cewa ka tsayan da sallah dan karkatan rana zuwa duhun dare da kuma rabewan alfijiri, lalle rarrabewan alfijiri ya zamo abin halarta. Sai Allah ya ce, wa minan laili fatahajjad bihi, game da dare in duhu yayi, dare ya zo, ya Annabi rahama, fatahajjad bihi, kayi tahajjudi wa Allah, in nafilatan laka, wannan nafila ne, daɗin lada na gare ka, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Tabbas mai renonka a ran kiyama zai tayar da kai wani muƙami abin yabo, wanda kake da shafa'a Da gatancin da babu mai wannan gatanci. Sallan tahajjudi mun yi magana, ko kuma lokaci ya ɗan ƙure muna a satin da na gabata. Ita sallan dare an fi son a yi ta ƙarshen dare. An gane? Misali, idan kana son ka yi awa ɗaya ne, idan kana son ka yi awa ɗaya ne, to za ka duba misali saura awa ɗaya alfijir ya keto, sai ka fara. In kuma a'a, minti 30 za ka yi, shi ma kana iya bari kafin minti 30 alfijir ya keto sai ka soma. Ya danganta da iya yadda kake tsawaita ta, to haka ake bukatanta. Amma in ba ka iya yin ta ƙarshen dare, naka ne ka yi ta farkon dare da kuma duk lokacin da ka iya yin ta. Yaya ne ake yin wannan sallah? Ita sallan tahajjudi ba jami'in ta ake yi ba, kai kaɗai kake yi. Sannan raka'a biyu biyu ne, amma asalin sallan raka'a takwas ne. Ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, har so nawa kenan? Har so huɗu, su za su baka raka'a takwas. To nan ne sai ka zo da sallan shafa'i, ita kuma raka'a nawa? Biyu. Sai ka zo da wuturi raka'a ɗaya. In ka haɗa takwas da biyu da ɗaya, raka'a nawa? Su a sallan dare. An gane? Su a sallan dare. In kaɗan ga haka za ka yi, naka ne. In raka'a biyu za ka yi, kai shafa'i da wuturi, fa ni'ima, a dai riƙe. An gane? To, amma ita wannan sallan ba wajibi ce a kanmu ba. Ita haske ne kuma cika ne ga mumini, amma shi ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shi gare sa wajibi ce. Ina ba ta fahimta. Shi an wajabta mai yin sallan dare. Akwai riwayoyi da suka zo daga a'immatul athhar salamullahi alaihim wayanda suke nuna muhimmancin sallan dare. Misali, akwai riwaya daga Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi yana cewa qiyamul laili muhsinatun lil badan, musihhatun lil badan, wa mardatun lirabbi azza wa jalla, wa ta'arrudun lirrahma, wa tamassuku bi ahlaqin nabiyyin. Ita sallan dare, ana ji, musahatun lil badani, me sa lahiyan jiki ne. Ma'ana in kana sallan dare tana baka lafiyan jiki, kana samun lafiyan jiki, zaka tashi da nishadi, ba damuwa da bacin rai. Galiban wanda yake tashi cikin damuwa, wanda asuba ta tarar da shi bacci har rana ya fito yana cikin bacci, gaba ɗaya inin sai ya dabirce masa, komai baka ganewa. An gane? Komai baka ganewa, an raba arzikin kana bacci. In ka yi nan wanga ya ɓata mare, in ka yi nan wanga, komai ka dafa sai ya lalace, ba ini sai ya zo ma tsiyace ya wuce bankaɗe. Ina ba ta fahimce ni. Wa mardatul lirabbi, ya ce ita sallan dare yarda ce ga Allah, ma'ana tana saka ba Allah yadda da bawansa azza wa jalla, wanda buwa ya ɗaukaka. Wa ta'arrudul lirahma, kuma kamar gitta marhama Allah ne. In kana yin ta kaman kana karɓan rahama Allah ne. In ka tarbe da ni za ta yi, za ta same ka, za ku haɗu. Wa tamassuk bi ahlaqin nabiyyin, kuma yin sallan dare riko ne da ɗabi'un annabawa. Annabawa suna yi. Mun ji wannan. Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi yake cewa game da sallan dare, annahu ausa ahada ashabihi. Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya yi wasiya wa ɗayan mutanensa, sahabbansa, bi qaulihi la tada qiyamal layl, ya ce masa kar ka bar tsayuwan dare, fa innal maghbun man hurrima qiyamal layl, domin wanda an maghbuni, ma'ana wanda an ka ciyo, man hurrima qiyamul layl shine wanda aka haramta mai tsayuwan dare, to magabuni ne. Me magabuni? Kun gane magabun? Suratu Taghabun, Ba ku gane kalman wanda aka ciyo ba? To bari in kwatanta muku menene magabuni. Idan ka je kasuwa, me kake so ka samu? Riba. To sai ka kai abu kasuwa, da ka sayar sai ka faɗi. Da daɗin rai za ka dawo ko da ɓacin rai? Riba ka ƙirga ran nan ko asara? To shi at gaban. Ina fata ka fahimce ni, shine gaban. Shine Allah kira ƙiyama yawmut taghabun. Ma'ana irin ranan da wani zai zo kasuwa ce, amma shi zai ƙirga asara. Ka san akwai ɓacin rai. So da yawa aka rasa bacci. Wani lokacin na ɗan fara koyon sana'ar wake, an daɗe. Malam, wani abokin tafiya da ya sha wani kayi, wallahi ya kai lisa empty buhu sau biyar. Allah ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga kuɗi, ya sa ya ƙirga empty saboda an yi asara. To wannan shine gaban. To wanda aka haramta ma tsayuwan dare, to shi an mai gaban. Akwai riwayan da ya zo daga Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali, yana cewa man salla bil laili hasuna wajhahu bin nahar. Duk wanda yayi sallah da dare, to fuskarsa zai yi kyau da rana, zai samu kwarjini da annuri na fuska. Wannan tsayuwan daren jama'a, ko raka'a biyu za ka iya yi, ba damuwa. Almuhimmu ka riƙe, ya zama in bi ka iya yi, ka yi biyu. Amma adadinta shine nawa? Takwas. Sannan gar mu yi irin wagga da wayannan yan bid'a ke yi ta watan Ramadan. Wanda iya kuri liman ne. Ku dama lasifika ku hana kowa bacci. Ana sallar dare, asuba ta yi da yakwat. In ka biya irin waɗannan masallatai, za ka iske mata hululu. Dama ba saba aka yi da ita ba. Sannan kuma ga ta da wahala tasu, ana warawa tun wajajen 12 dare ne. Ai ta ganin arkanai ga Allah bai sa ku ba. Allah ya saka ne? Allah bai sa su ba. A ga arkanai, a sha azaba tun ƙarfe 12 dare, a kama ka ga alaramma ya riƙe Ƙur'ani, a yi rabin izin ne kuke yi ko? A yi tsaye ko ba gaba ne? Ka gaya min, shi liman ne. Ina ga duraka izin guda ake yi ko ba gaba ne? Wasu me? Wasu na fin hizib ɗaya. Nisif? Ok. To haka za a yi a ƙare ta wahalce. To dama dai bid'a ce, ba ta da asali. Domin ita asalin sallar nafila ba ta da jam'i. Ba a jam'in sallar nafila. Saboda bid'a ce da dama Allah bai ce musu ba, Annabi bai sa su ba. An ce maka kai tsayuwan dare ne kai kadai a gidanka, in ma a masallaci ne kai kadai, ba jam'i ba. To haka za a ga yanzu sun gyara lasifikoki, azumi ya kama, su kama ɗaɗago tsakar dare su hana ma kowa bacci. In kai magana a ci baka san Allah ba. Eh, ba ji ba. Eh, tun da ka tayi an san ba kowa gida, an rufe gida. To Allah ya muna jagora. Da ba duk abu iya zan bid'a ne aka yi ce ba ko basa. To sai me? Maliki cewa wa naqra'u fi ba'd riwayati, muna karantawa a wani ɓangaren riwayoyi, anna hazihi ibada, lalle ita wannan ibada, ma'ana salatul laili, ala qadari min al ahamiyya, tana da wani irin gwargwado na muhimmanci, haisu anna ghayra tahirina wal muhsinina la yuwafiquna ilaiha. Wa'anda duk wanda ya zama ba ɗarkakakke ba, ba kuma muhsini ba, bai samu muwafaqa ta sallar dare. Ita ka samu ka iya tsayuwanta muwafaqa ne daga Allah. Inda duk bawa bai samu wannan ba, an gane, bai samu muwafaqa daga Allah ba, baya iyawa, ba ta tsayuwa. Ja'a rajulun ila amiril mu'minin alaihi salam. Wani mutum ya zo gun Imamu Ali dan Abi Talib, amincin Allah akan Imamu Ali alaihi salam. Wa qala lahu, ya ce wa Imamu Ali, Inni mahrumun min salatin laili, ya amiral mu'minin, ni an haranta min sallan dare, in na tsayi sallan dare ban iya tsayuwa in yi. Fa ajabahu alaihi salamu: anta rajulun qad qayyadatka zunubuka. Sai Imam ya ce ma wannan mutumin, kai wani mutum ne da zunubansa suka dabaibaye. Ma'ana in zunubai suka ba mutum yawa, bai iya sallan dare. An gane? Ma'ana yawan zunubi na hana mutum yin me? Tsayuwa ga ita wannan sallah din. Wannan Biharul Anwar. Na'am. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisi daban daga Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi ke cewa inna rajula, lalle mutum, la yakzuba kizbatan, yana iya yi wata ƙarya guda, ya ƙirƙiri ƙarya, wa ya harumu biha salatan laili, saboda wannan ƙarya a haramta mai sallan dare. Allah ya fushi da shi, bai buƙatar ganawa da shi, sai ya sa mai kasala, bai ba za ka iya sallan dare ba. Fa iza hurrima biha salatul layli, ko idan aka haramta masa sallan dare, to hurrima biha rizqu, kuma sai a haramta mai arziki saboda bai samu sallan dare ba, sai arzikin sa ya zan dan kaɗan ne. Idan a ini zai kama, in zai kama jika a ini, sai ya kama 50 da kyat, kuma wani bi ma sai an marai ya sha da kyat. An gane? To duk wannan yana kawo waɗannan ababuwa ɗin nan. Daga cikin ababuwan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali yayi wasici da su, akwai magana akan sallan dare, wadda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali yake cewa: usika fi nafsika bi hisalin, ya ce ina yi maka wasici ga kanka da wasu ɗabi'u, ba kasa kiyaye wannan ɗabi'un. To daga cikin wayannan ɗabi'un akwai sallan dare. Har Annabi yayi addu'a ga Imam Ali yake ce mai: Allahumma a'inhu, Allah ka taimake shi akan wannan wasiya. Sai ce mishi: wa alaika bi salatin laili, na umurce ka da sallan dare, wa alaika bi salatin laili, na umurce ka da sallan dare, wa alaika bi salatin laili, na umurce ka da sallan dare. Mun ji wannan. Wannan yana gwada muna muhimmanci da ahamiyyar da ke ga wannan sallah, duk da ba wajibi ce gare mu ba, amma kuma menene? Tana da girman sha'ani ga mumini. Akwai riwayan da aka yi daga Imam Ja'far Sadiq salamu alaihi yake cewa: salasatun hunna fakhrul mu'min, abu uku su ne alfaharin mumini, wa zinati fid dunya wal akhirah, kuma su ne kawa a duniya kuma kawa a ranar kiyama. As-salatu fi akhiril layli, sallah a ƙarshen dare. An ga wa ya'sihi mimma fi aidin nasi, alfahari ne ga mumini yanke ƙauna ga duk abin da aka hannun mutane, ya za cewa bai damu da kowa ba sai Allah. Duk abin da kan mallaka bai dame shi ba, domin asalin wahala da walakanci kallafa rai ga arzikin ko dukiyan wani. To in kana neman wahalan duniya da kuncin rayuwa, to da ka haɗu da wannan kaddara, to kai an gama da kai. Na ɗaya, ba ka iya ɓarkaca ma kanka komi, kullum kallon kaka ya ɗaga hannu ya ce zai ma, shi kuma bai yi. Ana nan ini yana ƙarewa, sai kaga sati ya ƙare ba kai komi ba. Sati na ƙarewa, wata ya ƙare ba kai komi ba. Wata na ƙarewa, shekara ta ƙare, baka nema ba, bai ma ba. Ko da ka ankara ka yi latti. Allah ba yana raba arziki ba ne a bisa ga ilimi, ma'ana saboda in kana da ilimi ya baka. A'a, arziki ba ta wannan hanya yake zuwa ba, ko kuma kaifin hankali. A'a, arziki ka sau biyu ne: akwai wanda kake nema, akwai wanda aka kaddara maka. Ina ba ta bayyance ne. To wayannan ɗabi'un suna daga cikin alfaharin mumini. An gane? Wa wilayatul imam, da wilayar imami min ali Muhammad, daga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In mumin ya samu waɗanga abu guda uku, ya cika abubuwan alfahari na tutiya waɗanda zai daga kafaɗa, yana tsayuwan dare, bai da ya yanke kamna daga abin da ke hannuwan mutane, gashi da wulaya daga ga imami na iyalan gidan Annabi. In mumin ya samu wannan, Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa ya samu abin alfahari da tutiya wanda zai iya jin cewa ya samu wani abu mai muhimmanci wanda zai amfane shi duniyansa da lahiransa. Akwai riwaya daga Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi ke cewa ma min amalin, babu wani aiki hasan kyakkyawa ya amaluhu al-abdu, wanda bawa zai aikatawa, illa walahu sawabun min alqur'ani, face wannan abin yana da wata irin lada, illa walahu sawabun fil qur'ani, face wannan abin yana da lada a alqur'ani da Allah ya ambata. An ga illa salatin layl, sai sallan dare, ita ba ambaci ladarta ba gabawa in yayi. Fa inna Allah lan yubayyin sawaba li azimi hadariha, ita kan saboda girman abin, girman sakamakonta, Allah bai bayyana me zai badawa ba na sakamakon da yayi a gunsa wanda zai ba da, bai ba da ba. Abinda Allah yake cewa tatajafa junubuhum ko anil madaji'i, da yana yabon irin waɗannan bayin sai ya ce sasanninsu yana nisanta daga wurin kwanciya, ba sa yawaita kwanciya tun safe tun dare, an gane, har rana ya fito, irin kwanan ƙarfe 9n dare zuwa ƙarfe 9 na safe ko 11 na dare zuwa 11 na safe. Allah ya kare mu da kadara. An ji wannan yake cewa yad'una rabbahum, suna roƙon mai renonsu, khawfan, suna masu jin tsoro daga azabarsa, wa ɗama'an, suna masu tsammanin rangwame da gafaran Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, game da abin da muka arzita su suna ciyarwa. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, wata rayuwa, wannan rayuwan kowace iri ce, bata sani ba, ma ufiya lahum, abin da muka ɓoye na lada ga masu irin tsayuwan dare. An gane ko? Haka ne ko ba Allah ce ba? Wata rayuwa bata sa abin da muka ɓoye gare su ba, min qurrati a'yunin, na daga sanyin idanuwa, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka zama suna aikatawa. Saboda haka ita sallan dare tana da gayan muhimmanci ga mumini. To Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa alƙawari in ya tsayu da ita, Allah ya ce tabbas ne, wa alaikum salam, Allah zai tayan da kai maqaman mahmuda, wani muqami abin yabo. Wannan muqami shine muqami mafi girma wanda babu wani mala'iki makusaci ko annabin da Allah ya aiko a ran kiyama wanda zai tashi a matsayi wanda Annabi Rahama zai tashi a kansa da iyalan gidansa tsarkaka. Su za su zamo wa abin daga wuyayuwa, ana leƙo ana kallon su. Zai tashi da cika da kwarjini irin wanda duk halittu a wannan rana abin da suke kalla shine cika na kwarjinin Annabin Rahama da iyalan gidansa tsarkaka a wannan rana ne. To saboda haka shi wannan muƙami din, Allah ya riga ya alƙawalanta ma annabinsa zai bashi wannan muƙami din. Mun ji wannan. Sai Allah ya ce wa qur rabbi, ka ce ya Annabi Rahama, na'am, wa qur rabbi, ka ce kai mai karatu ko mai sauraren karatu, ka ce ya mai renona, adkhilni mudkhala sidiqin, Allah ka shigan da ni mashiga na gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiqin, Allah ka fitan da ni mafita ta gaskiya, wa ja'alli min ladunka sultanan nasira, Allah ka saka min daga gunka wata irin hujja, an gane, nasiran, kuma ka zamo mataimaki gare ni wanda yake mai agazawa gare ni. Wannan yayin wajen su malamai suna cewa addu'a Allah yake nema Annabi Rahama ya nemi Annabi Rahama yayi na aka Allah subhanahu wata'ala ya agaza mai a cikin wannan rayuwan ta duniya da kuma lokacin da zai haɗu da shi a ranar kiyama. Ala halin, wannan addu'a ce daga cikin addu'o'in da Allah subhanahu wata'ala ya umurci Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi, an gane, domin samun taufiki ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma annabi kenan wanda shine fi kowa gatanci da kusaci ga hadaran Allah subhanahu wata'ala. Ina wani da kai ko da ke ga waɗanda su kuma sai sun yi iya ƙoƙari, kuma iya ƙoƙarin mu muƙuri ba za mu iya cimma ɗayan tiriliyon ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba. Allah ka muna wannan. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa.
Wa qul jaa al ka faɗa musu ya annabi rahama, ja al gaskiya ta zo, wa zahaqa al batilu, banna ta halaka ta kau, innal batila kana zahuqa. Wannan aya, waɗansu akwai riwayoyin da ke nuna cewa tana magana ne a zamanin addaula alkarima ta iyalan gidan annabta ta Imamu Mahdi salamullahi alaihi. Wannan daula alkarima wadda duk daulolin da aka yi a duniya ba a yi irinta ba, daular da ta fi ta Annabi Dawudu alaihi salam, daular da ta fi ta Annabi Yusuf salamullahi alaihi, daular da ba a taɓa wani daula kama da ita ba tun da Allah ya halicci ɗan adam, ita ce daula ta sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida, daula ta iyalan gidan annabta wadda alqa'im ɗin alu Muhammad salamullahi alaihi zai tabbatar da ita. To idan ta zo, gaskiya ya zo, ɓanna ya halaka, an ƙare da barna a wannan lokaci. Innal batila kana zahuqa, lalle ɓanna dama in ji Allah subhanahu wata'ala ta zamo halakakka ce, mai tafiya ce, ba ta dawwama. Don haka komi tsawon wannan baƙin dare da muke fama da shi, alkawarin da Allah ya yi zai cika. Wannan daula ta mutunci za ta zo ta iyalan gidan annabta, wadda za ta zamo wa ƙarshen mugayen dararuwa, ƙarshen mugayen inanuwa, ƙarshen jabberai, ƙarshen zalunci, lokacin da za a shimfiɗa adalci na Allah a doron ƙasan Allah, sanda dukkanin mutanen duniya za su kansu zai haɗu wuri ɗaya a bauta ma Allah da addini ɗaya, a lokacin da duk wata ɓarna za a kawan da ita a doron ƙasa, rashin lahiya zai kau a wannan gwamnati in ta tsayu, babu marar lahiya, ba a buƙatar likita. Ɗan adam zai daina buƙatuwa da hasken rana, ilimin ɗan adam zai cika, an gane, wanda ɗan adam zai dinga rayuwa ka ce shi wani mala'iki ne, ko kuma wani, na'am, kamar wani mala'iki ne. Komi na rayuwa zai sauƙaƙa, abinci zai sauƙaƙa, har ɗan adam yana iya ya kama tsuntsu ya ce mai tashi tafi.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ita ce daular da ɗan adam bai ga irin ta ba. Ni na fata an bayyance ne. Na'am. Sai Allah yake cewa bai wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa nunazzilu min alqur'an, muna saukarwa daga alqur'ani, ma huwa shifaa'un wa rahmatun, abin da yake waraka, an gane, ga cuta ta zukata da cutan gangan jiki. Duka waɗannan abubuwa guda biyu ƙur'ani yana maganin su. Duk wata cuta ta ruhi, ƙur'ani ne maganinta. Cutan gangan jiki ma ƙur'ani yana maganinta. Wa rahmatun, da jinƙai wanda Allah ya saukar na sanar da mu addini da wulaya na iyalan gidan annabta, wannan Allah ya sarrafe shi ne ya yadda shi gawa lil mu'minin. An gane me Allah yake cewa? Al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islama dina. Saboda haka ya jama'a, wayannan shi alqur'ani waraka ne ga cutan ruhi, waraka ne ga cuta na gangan jiki, shi rahama ne ga muminai, hanya ce na tsira. Amma wala yazidu zalimina, shi qur'anin nan baya ƙara ma azzalimai komi illa khasaran, sai tabewa. Shi ba arziki ba ne ga waɗanda suke azzalimai. A shi yana ƙara ma azzalimai menene? Tabewa. Domin taɓewa, iya taɓewa shine misali Allah subhanahu wata'ala a ce kana a gari sai aka yi ruwan kuɗi, kowa ya samu, amma kai baka kama ko ɗaya ba. Ya za ka ji? Ya za ka ji? To haka Allah ya saukan da alƙur'ani wanda rahama ne, ya bi ruwan kuɗi, amma baka yadda da shi ba, baka yi aiki da shi ba, bal ka yaƙe shi, sai kuma ka mutu.
Kiyama ya tsayu, sai kaga ana ba da sakamako ga waɗanda suka riƙe Alƙur'ani, suka yi aiki da Alƙur'ani. Me za ka ji? Akwai daɗi? Ya zan hasara ko bai zan hasara gare su ba? Ya zan hasara gare su. Mushkilan kuma asaran ba a nan duniya ba ne, wata irin muguwa asara ce da a kiyama ake yin ta, kuma asaran kiyama babu wani kamfanin inshora mai ba da tallafi a kai. Shine babban matsala ne. Baka da shi, kowa ta kansa yake yi. In ga ka je ka yi gadara da babanka, Allah ya ce yau mai firrul mar'u min ahihi wa ummihi wa sahibatihi allati me wa banihi. Na'am, rana ce da mutum yake gudu daga ɗan uwansa, ran nan kowa ta kansa yake. In baka je da naka ba, sai taka ce ishe ka, ba mai tsaya ya san ma, dan ganin yake zaka goga mai, ka ja mai, dan ya ga azaba, ya ga bala'i. Domin me? Ini ne wanda zai zo ma mutum ba zata. Duk wanda muke jin labarin lahirar nan ya wuce haka. To ran da muka zo din, abin ya zama ma babba. To a wannan lokaci sai ga babanka baka iya agaza mai da komi wallahi. Kawai yayi mai hissai, kai so ka tsira daga wanga abu da ka gani, baka son ka yi saurin. Su ka gayan asara, iya asara ita ce asara ta ranar kiyama, babu kamfanin inshora mai ba da tallafi wallahi. Allah gana mu asara ranar kiyama. Sai mai aya na nawa ne muke? A wa iza an'amna ala insani a'rada wa na'a bi janibihi wa iza massahu sharru kana ya'usa. A wannan aya Allah yana ba mu labari na hali na ɗan adam. Ɗabi'an ɗan adam ne, in ji Allah, wa iza an'amna alal insan. Idan muka yi ni'ima akan ɗan adam, muka bashi ni'ima a rayuwa, a arada, sai ya bijire ma Allah. Wa na'a bi janibihi, sai ya yi nesa ga sasanninsa, ya ƙaurace ma ‘yan uwa, ba ruwan shi da kowa. Bal ya manta da Allah. Wani za ka gan shi yana da matuƙan ibada, gayan ibada, amma yana samun arziki sai ya daina. Haka ne ko? Shi mai bautan Allah ne saboda baya da, sadda baya da, da ya samu sai ya zama mai, sai bar Allah. Sannan kuma kowa dangi ne na, kowa abokin shi ne da bai da, kowa ɗan uwan shi ne a gari da bai da. Yana samu sai ɗan sama da hanci, baya ruwa, ba ruwansa da kowa, bai kula kowa. Wani abi janibihi, sai ya nisanta daga ɓangarensa, sashensa, ya butulce. Ni ba jama'a, in ka ce ka bi ta mutane, malam, ni Allah ya wakilta ni ne ci da ku. A'a, Allah bai wakilta ka ba, amma abin da ke hannunka ba naka na ba kai kadai. Allah ya baka, ya sa arzikin wasu ne hannunka ka basu. Ko ka yi Allah ya sa albarka wa arzikin, ranka ya yi daɗi, ka mutu ka samu rahama. Ko ka ƙi, ka rayu cikin kunci, Allah ya ɗebe albarka ga dukiyan, ka mutu wani ya gadi dukiyan ya shiga aljanna da ita, ka je wutar saboda ita. Wannan shine hadarin dukiya amala idan ba a yi abin da ya dace da ita. Asara, dukkanin asara shine ka tara dukiya ya jama'a, wannan dukiyan ta kai ka jahannama, wani ya gade ta ya shiga aljanna da ita. A hasko ka a majigi cikin jahannama, a ce abin da kai ka dukiya ka tara ba haƙƙin Allah, baka ciyar ba, kai ɗai ka riƙe abinka, sai ka ga wani ɗanka ko matanka da kai ta gadi dukiyan a aljanna, la ya ce ai dukiyan ta gada gare ka, ga yadda ta yi da ita. Da Allah akwai takaici ko babu? A to dabi'a ɗan adam, Allah da ya san ɗan adam yake bada labari ne ke cewa in muka yi ni'ima akan ɗan adam, A'rada, sai ya bijire, sai ya bijire ma Allah, ya dinga ganin cewa kawai ai ma inda ya kai ilimin shi ne da ƙwarewar shi da iyawa ne da ya san tattalin arziki ne. Ba ruwan shi da agaza ma kowa, ba ruwan shi da damuwa kowa, ba ruwan shi da bakin cikin kowa, ba ruwan shi da wanda bai ci ba, ba ruwan shi da wanda bai sha ba, bai tausaya ma kowa. Wani abi janibihi, ya nisanta daga ɓangarensa, bai ya manta Allah, ya manta dangi. Amma ana nan wa'iza masahu shawa mai yanke ƙauna ya jama'a. Ana fahimta? Sanda wani ƙaddara ta zo a dukiya ko a lahiyarsa, sai kaga ya rikici, ya fara kame-kame, kuma a yanzu nan sai ya fara biɗo dangi, saboda me? Ta ɓaci. Ya fara tattaro abokani, cewa da ya bai san da lafiya ba, cewa wani baka sani ba, sata an kai mai, subhanallahi alhaji, ce ai duk wannan shagon gaba ɗaya aka kwashe shi. Farin bai tsaya ku gaisa ko ya tsayawa. Aha, yanzu bala'i ya zo ne. Halin ɗan adam, Allah da ya san ɗan adam shi yake ba da labarinsa. To shi Allah a hikimansa da ya yi halicce mu, sai ya sa wannan mai akwai, wannan babu, ibtila'i. Wanda bai da an bashi ne ba dan Allah bai so ne bai yi shi haka, a'a, ya yi mai haka ne dan ya jaraba shi, in ya yi haƙuri sakamakon sa aljanna. Kai da Allah ya ba, ba dubara ka yi kowa ba, ka yi kowa ƙarfin dance ba, ba ka yi kowa nacin biɗa ba da dubara ajdala. A'a, Allah na ya ga dama ya yadda, amma ka san jarrabawa ne, akwai haƙƙin wasu akan ka. To sharri na samunsa, Allah ce kana ya'usa, sai ya zamo mai yanke ƙauna. Daga cikin fashal ɗin rayuwa na bawa shine ya zamo mai yanke ƙauna daga rahama Allah. Duk wanda yake cikin ƙaidin rayuwa, to ga ka yanke ƙauna. In Allah ya jarabce ka da rashi ne, in dai baka mutu ba, to da ka yanke rayuwa, da ka yanke ƙauna. In Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, in dai baka mutu ba, dan da ka yanke ƙauna. Yadda ka san me akwai yakan rasa, sarki ya zama talaka, mai mulki ya samu kansa gidan yare ruhe. Ba ga duniya take ba, ta fi ɗan dabo sihiri. Ka tarar da mutum awa ɗaya ana zagaye da shi, ana kare shi, kafin awa ɗaya iske an take shi da ranjas. Kuma wallahi shi na na ɗazun nan mai jiniyan da shi na yanzu an ka take da ranjas, yana nan ƙasa yana wucil wucil an ɗame. Ba abin da bai da tabbas irin duniya, ba abin da bai dace ka dogara da shi ba irin rayuwar nan. Duk iya tasarrufata ɗin wa'azi na rayuwa, babu wanda Allah bai gwada mana ba a wannan duniya. Kaga wanda ya kure da mulki, malam, ya walakanta, ya kaskanta. Jama'a, kun san sarkin ƙarshe na Cana kwakwan danga ya koma? Ai ba ku ma gane girman sha'anin. Billahi lazi, inda an ka aihe shi duk duniya babu fadar mulki irin ta. Fadar mulki ta Cana, wallahi duk duniya babu mai girman ta. Ba ai wata mahaukaciyar fadar mulki ga wurtatta, kasaitatta, isassa na an ka haifa yaron. Amma ƙarshe saboda rashin gaskiyar duniya, bayan ta mai sai ɗan gudun hijira lokaci mai tsawo, ta maida shi ɗan gidan yari, ƙarshe ya koma hukun danga. A ɗan yi haƙuri da Allah. Ƙarshe ya koma fakon danga ya jama'a. Duniya kenan. Haka Allah yake sha'aninsa, ya buwa yadda wanda ya ga dama, ya kaskanta wanda ya ga dama. Al'amarin ba dubara ba ne, jarabawa ce ta Allah. Ya ɗibi da yawa, ya ɗibi nage dubu ya ba wani.
Ya haɗa mutum 1000 sau 10 ba mai ko kaza cikinsu. Kuma duk ku taho lokaci guda ku yi sallah. Ba la hasa kenan. Banda Allah wa zai wannan mulki? Duk sallan ku kala ɗaya ta, in azhar ta huɗu huɗu za ku yi, da mai saniya 1000 da wanda bai da kaza. Ka ini da azumi, ya ini azumi, shi saniya 1000 Allah ba shi, kai ko kaza bai baka ba. Kuma haka za a tafi fa. Ita wannan duniya darul ibtila ya jama'a, gidan jarabawa ne. Ka iske wanda zaka ganin ba kowa ba, abin tausayi, wata rana ya koma ganinsa sai an ma iso. Ka iske wanda da baya ganuwa ya koma kwana bakin titi, ta sabke shi ƙasa. Haka Allah yake sha'aninsa ya jama'a. Sai Allah ya ce ƙul, ka faɗa musu ya annabi rahama, ƙul, ka faɗa musu kai mai karatu ko mai sauraron karatu, kullun ya'mal ala shakilatihi, kowane ya yi aiki a bisa ga hanyarsa, kowa ya yi aiki akan hanyarsa. Farabbukum a'lam biman huwa ahda sabila, mai renonku Allahnku shine mafi sanin wanda a bisa wanda fi zamowa akan shiriya a bisa tafarkin da yake rayuwa yake bi. Amma kowa ya yi aiki. Wannan duniya gidan menene? Aiki, jarabawa. Akwai ranar da za a zo sai kowa a ce mai to ga takardun aikinka, nan ne za ka gane ka yi daidai ko ka buga gefe, ka samu maki ko 0 over 0 aka baka, aka maka maka. An fahimta? To ita wannan rayuwar gaba ɗaya gidan jarabawa ne. To sai Allah ce kowane ya yi aiki ala shakilati, a bisa hanyarsa, a bisa tagarcinsa. Farabbukum a'lam biman huwa ahda sabila, mai renonku shine mafi ilimi ko mafi sanin ga wayanda suka zamo mafi shiriya ga hanya, wayanda a bisa shiryayyen hanya, Allah ne mafi sani. To sai me? Wannan aya tana daga cikin ayoyin da aka tambayi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wadda ta bayani akan sanin haƙiƙanin wa'in abubuwa yake ma masu tambaya nauyi, kamar inda Allah yake cewa yas'alunaka anil ahilla, da suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi akan watanni, ya wata yake fitowa ƙarami a yamma kuma ya girma ya koma ƙarami a yamma a gabas. Suna tambayan manzo Allah ilimin me? Ajramu samawiya. A wannan lokaci kwakwalensu da hankalinsu bai kai su iya gane me ake nufi ba. An gane ko? Allah ya ce musu a jumlance su lokaci ne, lokaci ne kawai aka bar su, domin ba za a iya jan hankulansu zuwa ga abin da ake nema suke nema din ba. To sai me? To nan sai Allah ya ce wa yas'alunaka 'anir ruh, suna tambayanka ya annabin rahama daga ruhi. Sai ce qulir ruhu min amri rabbi, faɗa musu ruhi daga al'amarin mai renona ne, al'amarin Allah ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba, ba ce ɗan kaɗan aka ba ku. Ma'ana duk cikin ilimin da ɗan adam yake da shi, kaɗan Allah ya bashi, bai bashi ilimi mai yawa ba. Mun dai san cewa duk halin da muke yanzu zaunen nan, tsamo tsamo muke cikin ilmummuka, ko ba haka ba ne? Waɗanda shekara 200 baya babu waɗannan ci gaban, waɗannan ilmomin duk ba mu da su, ko akwai su? Yalla mutanen da in za su yi irin wannan zama a ci balbal za su kunna, ko ba haka ba ne? Yanzu ilimi ya samar da wani hitila wadda take haskawa, ba ta buƙatar mai. Mutanen da in za su yi magana sai ka yi kuwa, wani gehe ya ɗaga murya, wani ya ɗaga murya. A yanzu nan ɗan turu muke ajewa, muryar ta ne ko da so nawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ilimi ne ko ba ilimi ba ne? To kun san waɗanda abin gaba ɗaya dama akwai su, dama akwai su.
Gano su ɗan adam ka yi. Duk gaba ɗaya Allah ya gama halittar waɗannan abubuwa, amma ɗan adam na ci gaba, ilimin shi na bunƙasa, yana gano abubuwa ne. Kun gane ko ba ku gane ba? Amon sauti wannan da ɗan adam ya fara yin waya, dama akwai amon sauti. Duk abin da ka faɗa yana nan. Allah ya sanar da ɗan adam daga baya hanyar da zai tattara wannan sautin, ya ji shi, ya bambanta na wannan da na wannan. Har yanzu binciken da nake ji suna yi cewa nan gaba za su fara samun na'uran ƙanshi. Kun gane ko ba gane ba? Yanzu ɗan adam ba yana iya gani ba kai tsaye a waya, ya ji kai tsaye, to nan gaba har da ƙanshi. Eh? Da ɗanɗano ko a waya. Bai da ba ku gane me nake nufi ba. A bari ku gane girman maganan. Abin nufi yanzu ta waya ka hesa turare wani ya san ka ya ji ƙanshi. Ilimi yana ya gwada zai yi. Kun gane yanzu me nake nufi ko? Ilimi ya gwada abin zai yi ko ɗanɗano. Da haka ɗan adam yana tafiya yana ƙara ilimi, amma ilimin nan duka ba da muke da shi, me Allah ya ce? Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ɗan adam ƙasashe ne a duniyan ilimi, ɗan abu kaɗan Allah ya bashi. Saboda haka kuma dan kada ka yi gadara da wannan ilimi, Allah yake cewa wa fawqa kulli dhi ilm alim. A saman duk wani masani akwai masani. In ka hau tsoron ruwa tik, to saman ka akwai wani. Mu kalli wani labari, wata kissa al-latifa da Qur'ani ya ba mu. Annabi Sulaiman ɗan Dawud, wanda yake umarnin iska ya ɗauke shi ya kai shi inda yake buƙata, mai magana da tsuntsaye, mai jin sautin tururuwa daga nesa. Allah da mulki yake. Ya ɗibi zuga yana tafiya. Sannan annabin Allah da Allah kai mami wahayi, sai ya zo wani wuri, sai buƙata ya kama shi daga wata ƙaramin ƙaramin halittun Allah daga cikin runduna kai buƙata shi ta kama shi ne alhudu-hudu. An ce shi yana gwada mashi, yana gwada inda adda ruwa sai a haka. Amma ku kalli annabin Allah da Allah ke ma wahayi, mai mulkin mutum da aljani, mai cewa iska zo ya zo, yana da buƙata da wata ƙarami daga cikin halittun Allah, alhudu-hudu. Ba nan magana take ba. Bayan da bai gane bare ne ya ɓace, ya mai alƙawalin narkon azaba, yana dawowa sai ce mai akhadtu bi ma lam tuhit bihi, na san abin da baka sani ba ne. Magana na karaba ne. Alhudu ya kalli annabin Allah, hujjan Allah, wanda Allah kama wahayi, mai mulkin mutum da aljani, wanda kai jin magana tururuwa da tsuntsu, an gane, da tsuntsaye, ya ce mai ya san abin da bai sani ba. Wa ya sanar da shi?
Allah.
Allah ya sanar da alhudu-hudu ilimin da bai sanar da wannan Annabi Sulaiman salamullahi alaihi ba. Wa ma utitum min al-ilm illa qalila. Duk ba a baku wani abu na ilimi ba sai me? Sai dan kaɗan. To wannan ruhin da ake tambayan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana da fuskoki da yawa alqur'ani, kuma a wannan ruhin ne ake magana. Shin ruhi ne wanda yake kiwam ɗin gangan jikin ɗan adam, wanda da shi ɗan adam ke gani, yake magana, yake iya ji, ya lasa, wanda da shi kake iya motsawa, in ya fita baka iya motsawa, ko alƙur'ani ake nufi? Domin kalmar ruh a alƙur'ani tana zuwa da ma'ana bakwai. Idan ruhi ne wannan suke magana, sa'am, Ilimin ɗan adam ya yi kaɗan ya kewaye da sanin haƙiƙaninsa. Wani jauhari ne al-latif wanda ba a iya taɓa shi ko a kama shi a sa a kwalba a rufe. Ina ba da ce ɗan adam yana iya taharrukat, ya motsa, ya yi magana, ya ci, ya sha in akwai ruhin a ciki. Ana cire ruhin sai ya koma sadare kawai, bai iya motsawa. In ka kira shi baya ansawa, baya gani, baya ji, baya iya motsi. Wannan ruhin ya yake suke tambaya, ba za su iya sani ba. Ina fata fahimce ni, ba za su iya sanin ƙaƙa ruhin yake ba. To amma kamar yadda muka faɗa, ruhi yana zuwa da ma'anoni bakwai a Alƙur'ani. Kuma in muka ce mu shiga maganar ruhi ɗin nan, ko zama nawa muna iya kanta, saboda ra'ayin 'yan falsafa a kai, ra'ayin wa da wa, kowa da nashi ra'ayi akan menene ruhi, mahiya ɗinsa. Kuma duk wannan kewaye-kewayen da aka yi, an kuma gaza dai a gaban kudurar Allah na sanin haƙiƙanin ruhi menene shi. Bima muna tafsirin Qur'ani mai girma ne, ba namu ba ne mu tafi da nisa a wajen bayani akan ruhi din, dan ko mun tafi ba za mu gano din ba. Amma shi ruhin nan kaso nawa ne Alƙur'ani? Ɗaya, a Alƙur'ani akwai inda in an ce ruh yana nuhi Isa bin Maryam salamullahi alaihi. An gane? Kamar inda Allah yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Anan Alƙur'ani Allah ya ambaci Isa da mi? Ruh. Na biyu, akwai inda zai zo Alƙur'ani ruhu ɗin da ma'anar ruhi na rayuwa, kamar inda Allah yake magana halittan Abul Bashar, ya ce fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Idan ni daidaita halittan Adam, wa nafakhtu fihi min ruhi, na yi busa a cikinsa daga ruhi na. A nan me ake nufi? Isa? Ba Isa ake nufi ba, na ana nufin me? Ruhi wannan na rayuwa ɗin. Mun ji wannan. Na uku, a Alƙur'ani ana iya kiran arruh da ma'ana annabta, kama a Suratul Nahal Allah yake cewa yunazzalul mala'ikatu birruh min amrihi ala man yasha min ibadihi. Allah yana saukar da mala'iku je kadodi birruh, da wahayi, birruh, da annabta, birruh, da je kadanci, min amrihi, na umurninsa, ala man yasha'u min ibadihi, zuwa ko akan wanda ya so daga bayu ne, wanda ya baje kadanci, sai a zo mai da wannan sako. Nan ar-ruhu yana nufin me? Annabta. Na huɗu, akwai inda ar-ruh yake nufin mutum, kama a cikin suratul Bani Isra, wannan sura din, wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Har yau a wannan ayan wani wasu a wani fada yana ɗaukan ma'anan Qur'ani, wanda ayar gaba na iya nuna mana haka in muka tafi, in Allah ya yarda. Na shida, tana nufin Jibra'ilu alaihi salam, kaman a suratul Maryam Allah ce fa arsalna ilaiha ruhan. Wane ne ruhan ana? Isa? Ba Isa ba ne. Annabta ce? Ba annabta ba ce. Mutum ne? Ba mutum ba ne. Nan shugaban karubiyin Jibra'il al-Amin salamullahi alaihi shine Allah ya aiko mata, fatamassala laha, yan misaltu ga Maryam ya zamo mutum daidaitacce. Mun ji wannan? Kaga wannan ya nuna cewa ashe Ruhi yana da ma'anoni daban-daban a cikin me? Wujuhul Qur'an, wujuhul Qur'an. Akwai inda yake nufin rahama, kalmar ruh, kamar inda Allah ke cewa wa ayyadahum bi ruhin minhu, Allah ya karfafe su da wata rahama daga gare sa a cikin Suratul Mujadila. Mun ji wannan? Abu na bakwai, yana zuwa na takwas da manufar mala'iki babba daga cikin mala'ikun Allah, kamar inda Allah ke cewa yawma yaqumu ruh. Nan ba ruhi na gangan jikin ɗan adam ba ne, ba kuma mai wahayi ake nufi, ba Isa ɗan Maryam ba. Ka ya ce ai Isa ruhu la, to nan yawma yaqumu ruhu, radda Isa zai tsayu, zai yi. Wannan shine wujuhul Qur'an. To a ƙarƙashin waɗannan ta'wilat da manufofin da kalmar ruhu take nufi alqur'ani, a nan menene Allah yake nufi? Wasu rajjaha cewa a nan Allah yana magana ne akan alqur'ani. Sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wali akan wahayi da ake saukar masa. Wannan wahayin wa ke kawo maka wannan wahayin? Wane ne wanda yake zo maka da wannan wahayi ɗin nan? Menene wahayi? Domin yadda sha'anin yake shine ana zaune ne kawai sai a ga manzo Allah ya shiru sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. An gane? Sai a gan shi yayi shiru. Wani bi sai a ga ya jibi. Yana daga kai sai ya ce musu yanzu Allah subhanahu wataala ya sauko min da wahayi, ya ce mini kaza, ya ce mini kaza. In babu imani za su yadda? Amma in yanzu ne akwai jidali, za ka yi gaddama? A ba ka gaddama. Ka san dalili? Wani ilimi da ya kai mu ga wannan wurin yanzu wanda yake da kama da haka nan. Kana zaune yanzu zaka ga ana magana da mutum yana shi na faɗi a faɗa mai, baka san me faɗa mai ba, baka ji, amma shi yake na ji. To kamar haka ne. To kaga a da da ba a san irin wa'annan ababuwan ba, ba yana nufin ba wahayi kaman kiran waya ne ba, haka nake nufi, amma yana da kama yadda sauti zai zo ma mutum a kunnuwansa ya ji kai baka ji ba. Ina fatan fahimta. Wala in shi'ina lanazhabanna billazi awhayna ilayka. Wannan yasa waɗansu malaman tafsir suka ce wancan ruhu da suke tambaya shine wahayi ko alqur'ani suke tambayan manzon Allah. Shine Allah ya ce wala in shi'ina, wallahi idan muka so, lanazhabanna billazi awhayna ilayka, za mu iya tafiyarwa da abin nan da mun kayo wahayinsa zuwa gare ka, summa la tajid laka bihi alaina wakila. Sannan in muka amsa wannan wahayin muka karɓe shi, ba za ka samu wanda zai zamo ma wakilin da zai tsaya ma mu maido ma da shi ba. Illa rahmatan min rabbika, face rahama ce ta mai renonka. Allah ya baka annabta, ya kafa ka shugaban mutum da aljani. Allah ba zai canza ka ba ya annabin rahama. Inna fadalahu kana alayka kasira. Lalle fadalan Allah bata gushe ba a kanka ya annabin rahama, mai yawa ce. Allah ya zuba maka ni'ima da fadala wadda Allah ba zai ma haka ba. Tun da ya zaɓe ka ba zai sauke ka ba. An gane? Wannan yana gwada mana mai maqam da kake iya hawa. Idan har kai ba annabi ba ne masumi, kana iya zamiya. Ba ku gane me nake nufi? Akwai muqamat. In bawa ya bi da'ar Allah, ya bi Allah, to yana taka wani matsayi, wani irin matsayin da in kan roƙi Allah yanzu ya biya ma buƙata, ko irin matsayin da Allah zai ma ya ce da kai da babu kun raba gari. Lutufofin Allah da yawa ne da yake mabawa ta hanyar irin nau'in bautansa da itikadinsa da yaƙininsa, sai ya hau wani ƙadami. To wannan ƙadamin da kana isa ba. Ba mun yi magana akan sallar dare ba? To mizanin imani ce, in ya girma sai ka kawai baka iya rayuwa baka yin. In ya sabko kuma, to farilla ma sai an yi da ke an yi.
Wanda ya sa Imamu da yake cewa da imani yana hawa yana sauka. Idan ya hau sama, a ci gaba da nafiloli. In ya sauko, a yi ƙoƙari a riƙe farilla. Na an kai wasa, ita ma za ta gagara. An fahimta? Da haka imani yakan iya ɗagawa ya kai martaban yaƙini, kaga wani bawa yana iya ko ruwa zai ta a taka a tafi, yana ita taka saboda matsayin shi ga Allah. To irin wayannan muƙamati da ake takawa, ya jama'a, kuma da laifi da zunubi yana iya surmuyo da kai a ƙasa, Allah ya ƙwace wannan matsayi ne, sai zan baka da shi. Domin shi ka sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali, Allah ya ce mai shi in mun so za mu iya mu maka haka, amma fadalan Allah da yayi ganka mai girma ce, Allah ba zai maka haka ba. Ina kamar lokaci ya kawo jiki ko? Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على
Akwai tambaya? Akwai masu tambaya? Ba tambaya ko? To, ina ji. Na'am.
Arzikin bawa. Akwai wanda yake nema, akwai wanda
Na ce, ya ce arzikin bawa akwai wanda yake nema, akwai wanda kuma arzikin ke neman sa. Na'am. Shine baka gane ba. Da Allah subhanahu wataala ya halicci halittunsa gaba ɗaya, ya yanka ma kowa arziki, amma shi arzikin nan kaso biyu ne. Akwai wanda ko baka neme shi ba zai same ka, kana bacci wallahi zai tarar da kai. Akwai arzikin da Allah ya aje maka shi, amma sai ka neme shi, in baka nema baka samu. In baka misali, kamar yanzu misali a yi ruwan sama, in ka zo ka shuka, ko dai ka ɗibi kara ko ka yanki gero. In ma karan ka yanka, arziki ne ko ba arziki ba ne? In aka yi sa'a ya yi ido, arziki ne ko ba arziki ba ne? To in ban zo ni noma ba, wannan arzikin zan iya cin mai? Mana ci mishi. Ka gane? Akwai arzikin da ta hanyar biɗa za ka same shi. Wannan yasa wata rana ina ga Salmanul Muhammadi ya nemi aure, sai aka hana shi. Lokacin Umar bin Al-Khattab ya kawo wata doka wanda ba Balarabe ba zai aure Balaraba ba. Ya maido da kabilanci irin na jahiliya bayan Annabi rahama. Ko kana sahabi, duk imanin ka kan nemi aure, in kai irin su Salmanul Muhammadi ridwanullahi alaihi, irin su Abu, irin su wannan Bilal, irin su Ammar bin Yasir, ba a ba su aure. Sai Imamu Ali musu huɗu ba yake cewa ku je ku yi kasuwanci. Ya ce wayannan mutane suna mu'amala da ku irin mu'amalan ahlul kitabi, suna auren ƴaƴanku, ba su ba ku auren nasu. Ku je ku nemi, ku je ku yi kasuwanci, ku je ku nemi arziki. Na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa an raba arziki 10, kaso 1 an sashi a cikin, kaso 9 an sashi a kasuwanci. Kenan mai yawan arziki a ina an ka aje shi? A kasuwa na nema ne, kaso 1 zai iske ka. Ka gane? Salon alon, babu motsi. Shi wannan arzikin ko baka yi ba, sai Allah ya baka shi. Misali, ajalinka bai yi ba, abinda zaka ci, abinda zaka sha, billahi alazim ko ba hukumi sai sun taho sayar da ajalinka yanzu. In dai bai kare ba, sai ka ci, sai ka sha, ko ta wace hanya ce, su ba su kare ba. Ina ba ta gaba ce ni. Amma akwai arzikin da sai ka zan jan ɗan kasuwa, ina ba ta ko sai ka zan gogaggen manomi, ko sai ka zan gogaggen makiyayi, ko sai ka zan wani jan wuya a aiki, ko na gwamnati, ko abin da ya kama da wannan. Yalla, ka gane abin da ke nufi? Arziki biyu ne, da wanda kake nema da wanda ke neman ka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.